Shi ma Abdul Aziz, kaga dai abin da ya ma Marafa, Marafa ya bashi amana, ya shigo cikin jiki ne, ya dawo yana cin amana ta, ya haɗa kai da wasu mutanen banza waɗanda sun zo suna abin da bai dace ba. A har yanzu mutum 11 zuwa 12 san huska su a gidan Marafa waɗanda aka ce dan ta da sun gusa da Marafa. Amma ina ƙalubalantar wani da kawo na 13, ni da 12 sai kuma ina iya lisa wasu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Jamilu Muhammad. Chairman na mazaɓar Galadima ɓangaren da suke sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, CON Jinin Sambo.
Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ya fice daga jam'iyyar APC. Har yanzu al'ummar jihar Zamfara na dakon jin inda alƙiblar siyasar Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ta dosa.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ji daɗin wannan tambaya da ke mun kuma. Idan gaskiya mutane sun ƙagara su ji wai ina ne mai girma da su sanata Kabiru Garba Marafa zai koma. To, wannan ba abin tashin hankali ba ne. A daina gaugawa. Duk hulɗa an ka ce gaugawa, to akwai shaiɗan cikin hulɗa. Kamar yadda ka sani dai, mun yi addu'o'i, mun yi saukar Ƙur'ani, mun yi azumi, duk abin da ya kamata mu yi na ma Allah godiya lokacin da mun ka hita kuma da neman sa'a inda za mu koma, mun riga mun yi. Kuma insha Allah nan ba ta jimawa ba kaɗan, ban cewa dai sati ɗaya, daga dai sati ɗaya zuwa 2, insha Allah komai na daidai, al'umma za su ci. Kuma ni yanzu abin mamaki, abin da nake mamaki akan haka, wai me yasa mutane suka kagara? To, in dai masoya ne ba laihi suka yi ba, su kuma makiya, to mi an ruwansu da inda za mu koma? Mi sha musu APC dai ce mun riga mun bari. To sai me kuma? An riga an gama wannan lafi. Kuma tunanin da wasu ke yi wai muna iya koma mu dawo baya mu koma jami'a, an riga an ƙara wannan layi. Ha ba ina mu Marafa muke yi, ba wani muke yi ba, jam'iyya muke. Ni musamman ni wallahi Marafa kawai nake. Yau in Marafa ce ya ritaya ga siyasa, ni ma na yi. Da haka muna jira duk abin da Marafa ya yanke, mu yarda da shi. Abin da nake so in tabbata ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wanda mun kai tafin da shi ya ce ya rantsi da Allah tunar da ya fi gidan Marafa har ko kwana bai, saboda bala'in da yake ciki, gani yake wai a ce shi ne ya bar gidan Marafa. To da an kai, saboda dai abin da nake so ka gane, duk wanda zai bar gidan distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, to ɗayan biyu dai ne: yana siyasa ne ba don ci gaba ba, don son abin duniya. To da haka kuma ya nan dama ita siyasa nau'i nau'i ce. Akwai wanda shi yana yin ta ne don al'umma, akwai wanda yana yin ta ne don ci gaba. Menene wane yake yi na kawo ci gaba? Suna yi don aljihunsu. To da haka ni na san duk wanda zai bar gidan distinguished sanata a ce ya bi wani, wallahi ba don dai ɗayan biyu ba ko uku zuwa, ba don dai ci gaba da son al'umma da son talakawa da kawo ci gaba da samar da ayyuka ba ne. A'a, shi dai kawai don dai abin da zai samu ne ya sa aljihu ne. To kuma wannan ba za a ga laifin shi ba. Duniya ba ta san wa azanna ba, amma za ta sani nan gaba kaɗan. Amma ina so in dawo da mu baya akan abubuwan da suka faru. Kwanan baya na fara magana akan Zanna, na ce mai Zanna, ka sani Kabiru Garba Marafa ba Kabiru Liyafa ba ne. Shi ya sa abin da yamma Liyafa. Sannan an haɗa kai da shi an cuci su Mamuda. An haɗa kai da shi, kai ba wanda duk inda an ya buga rol, wallahi haɗin kai ake da shi don ya cuta. To na rantse ma da Allah, Zanna, wallahi ko Abdul Aziz yana iya cin amana ce in dai akan buƙata ta ci. Don haka shi ma Abdul Aziz, kaga dai abin da ya ma Marafa, Marafa ya bashi amana, ya shigo cikin jiki ne ko ya dawo yana cin amana ta, ya haɗa kai da wasu mutanen banza waɗanda sun zo suna abin da bai dace ba. Yanzu nan dai ai Galadima Gusau ce, kuma an ce yan gidan da su sanata Kabiru Garba Marafa. To ni da masu wanda an ka ɗauko a Galadima ba, in kuma akwai shi, a shirye nake a yaro man shi. Mutum guda a haɗin wanda a ɗan tahiya wanda duniya ta sani cewa wanda matahin gidan siyasar da kundus distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ne, ban san shi ba. Mutum guda ne sakataren, ko shi ba zan ne ba, PDP ya koma, kuma yanzu yana da nasiri, wallahi nake gaya ma. Sannan yana tahiya muna replacement ne.
Sannan yanzu misali shi an rasa shi ko ya koma PDP, to wallahi wallahi wanda ya shigo gidan da sun sanata, ai ku ga launi ba jiyau ba, wanda ya taho ya ce mai yana son tahiyar Sanata Kabiru Garba Marafa, wallahi ya yi mutum 1000. Don ka rasa mutum guda, ka samu 1000, to mi a ci ba? Insha Allah ta'ala wannan tahiya wallahi da gaske aka yi za a yi, ba a yi bai za a yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in mun ka fito to insha Allah mutane za su tabbatar da cewa da gaske aka yi. Sannan distinguished Senator Kabiru Garba Marafa farin jini ya samu, ba baƙin jini ba.
Na muna
Amma dai abin da nake so in kira a nan ga ainihin waɗanda ke waɗannan abubuwa, wallahi in rana ta hito to tahin hannu bai iya kare ta. To haka ku gama iskanci ku da shaiɗanar ku, to doron da an ka ce mai girma distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ya hito, za ku gano cewa ƙarya kuka yi da iskanci ne, yawan iskanci ɗaya an kai, ba abin da an kai in ba iskanci.